Assalamu alaikum. Insha Allah, a cikin wannan bidiyon mun kawo ku bidiyo ne mai matuƙar amfani akan Binance. Domin gaskiya ya kamata duk wani wanda ya sani amfani da Binance, ya kamata mutum ya tsaya kallon wannan bidiyon. Idan kuka duba, akasarin mutane wanda suke amfani da Binance suna amfani da Google Authenticator ne wanda suka sun kare Binance ɗinsu saboda ka abu hacking. To gaskiya ka san idan ta kana amfani da shi, ya kamata ka daina amfani da shi. Domin a kowane lokaci, duk ran da aka ce wayarka ta faɗi, wannan Google Authenticator din yana cikin wayan nan, to gaskiya ka sani duk wani kuɗin ka da yake cikin Binance ka riga ka rasa shi kenan. Ko da a ce ko za ka dawo da shi, to gaskiya sai ka sha wahala. Wanda gaskiya hakan yana da matuƙar matsala. Ya kamata duk wani wanda yake amfani da Binance, ya kamata mutum ya daina amfani da shi. Wanda in Allah ya cikin wannan bidiyon na kawo muku abu mai matuƙar amfani wanda kowa da kowa zai iya amfani da shi a Binance ɗin shi, kuma zai kare Binance ɗin shi lafiya lau. Kuma a kowane lokaci, ko da a ce wayarka ta faɗi, zaka iya back off domin ka dawo da duk wani abubuwan da kake da shi a cikin Binance. Wanda in Allah ya yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon. So amma ka manta ka danna mun alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Bayan da kuke gani yanzu, gashi kai tsaye mun riga mun shigo cikin wayan mu. So yanzu kai tsaye wannan application din, in Allah ya je ku link din shi a kasan wannan bidiyon. Idan ka duba shi gan shi out ɗin nan. So in Allah ya ka samu link din shi a kasan bidiyon nan. Idan muka duba ga shi, ga sama da mutane miliyan 10 ne wanda suke downloading wannan application din, wanda suke amfani da shi. Wannan abu ne mai matuƙar amfani wanda ba ma iya Binance ɗinka ba, duk wani abu na crypto wanda kake amfani da shi, so gaskiya wannan abin zai iya kare maka shi, wanda kuma yana da matuƙar amfani. Kuma a kowane lokaci zaka iya back up, zaka da duk wani abin da kake shi. Wannan suke abu ne wanda yana da matuƙar amfani. Manyan manyan yan crypto ko kuma wanda suke forex, gaskiya suna amfani da shi ne wayan su ga suna kara abubuwan sa suke cryptocurrency. So yanzu kai tsaye mun riga mun yi downloading, kawai bara mu danna. Dannawa zai buɗe maka nan wajen kamar da kuke gani. To bayan ya buɗe maka nan wajen kamar da kuke gani, a nan wajen na farko zaka sa phone number ka ne. Kai tsaye kana sa phone number, daga can gefe kuma ka sa code. So mu yanzu kai tsaye bara mu sa phone number mu. So kamar da kuke yanzu, gashi na mun riga mun sa phone number mu anan. So bayan mun sa phone number mu, kamar da kuke daga can gefe, gashi an ce mana code. So kai tsaye mu zo wajen wannan code din. Bayan mun zo wajen code din, zai ce mana "Select a country". Za mu yi selecting Nigeria a nan wajen kamar da kuke gani. So kai ma aka selecting Nigeria, kuma idan baka Nigeria, kowane country kake sai ka rubuta. So yanzu gashi na kamar da kuke gani mun yi selecting Nigeria. So bayan mun yi selecting Nigeria, kawai sai mu danna OK. So muna danna OK, gashi daga nan ya bamu dama, ya ce mu sa email din mu. So yanzu kai tsaye nan wajen za mu sa email din mu za mu yi amfani da shi a nan wajen. So kamar da kuke gani, gashi kai tsaye mun riga mun sa email din mu, sai gashi ya ce mana "Verifying your account". So kai tsaye nan wajen zamu verify your account din mu ne. So amma dan verify your account din, kamar da kuke gani, gashi sun ce mana su tura mana message to WhatsApp ko kuma ta SIM din mu ko kuma su kira mu a waya. So kai anan kai ne aka selecting abin da su ma. Nan da su tura maka code ne, idan su tura maka ta WhatsApp ne da phone number naka, idan kuma su tura maka ta SIM ɗinka ne, idan kuma waya ne, ta ko ina zaka iya. So mu yanzu kai tsaye nan wajen sai mu danna kawai a tura mana ta SIM. So kai tsaye kamar da kuke gani, gashi nan ya riga ya buɗe mana. Bayan sun tura mana code, gashi ya riga ya buɗe mana. So amma ya kamata ka sani email din da zaka yi amfani da shi a nan wajen, ya kamata ka samu personal email ne wanda ka sani wani sabon email ne ka creating wanda zaka yi amfani da shi a wata nan, domin gaskiya yana matuƙar amfani. Bai kamata a ce kowane email ɗinka kawai ka je ka amfani da shi kai creating ba. Ka sani nan waje ne wanda zai dinga ba mu wallet ɗinka kariya sosai, ba ma iya wallet ɗinka ba, komai da komai wanda kake so ya bashi kariya. Duka wannan abin komai da komai zai iya bashi, kalan Instagram ɗinka, Facebook haka, da duk wani abin ka na crypto. So wannan abin yana matuƙar amfani. Ya kamata ka samu wani personal email ɗinka ne wanda za ka yi amfani da shi. So bayan ya buɗe maka nan kamar da kuke gani, za ka zo nan gefe ga inda aka sa alamar plus ɗin nan, za ka danna. So bayan mun danna, kamar da kuke gani, gashi add account ɗin nan. Za mu zo da kanan ga inda ya ce mana wannan enter code ɗin nan. So kai tsaye mu danna wajen. So kai tsaye bayan mun danna wajen, kamar da kuke gani, gashi nan zai ba mu dama mu sa wani key. So amma wannan key din kai idan za ka yi amfani da shi a Binance ɗinka. So kai tsaye za mu fita daga nan, za mu koma cikin Binance ɗinmu. So sun da nan za mu nuna muku da kowa da kowa zai amfani da shi a Binance ne. So amma kusan idan ka yi amfani da wannan Google Authenticator ɗin na farko wanda kowa da kowa ke amfani da shi, so zaka je ka fara cire shi ne before ka sa wannan. So kai tsaye ka zo nan wajen inda aka sa alaman wajen nan, zaka danna wajen. So bayan ka danna, sorry, za mu danna nan wajen. So bayan mun danna, kamar yadda kuke gani, gashi zai buɗe mana kamar haka. Za mu zo daga nan ga wani wajen da ya sa mana wajen security ɗin nan, za mu danna security ɗin nan. So bayan mun danna, kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne jerin security wanda suke cikin Binance. Gashi zaka iya sa na SIM, sai zaka iya sa na Gmail, sai kuma wannan Google Authenticator ɗin. So na san mutane da dama, kowa da kowa ya riga ya amfani da wannan Google Authenticator ɗin ya sa a Binance ɗin shi. So ya kamata ka zo ka cire shi. Idan zaka cire shi, ta inda ka sa ta nan zaka zo ka cire. Ko zaka danna nan wajen ne. Zaran ka danna, idan kana da account za ka ga nuna baka nan wajen da muka kunna, zauna ba kana da account, sai ka zo ka remove din shi. To bayan ka tabbatar ka cire shi, sai 24 hours ne kafin ka ƙara sa wani. So kai tsaye sai mu zo mu yanzu misali a can mu sa wani ne. Bayan mun riga mun shigo wajen, za mu zo mu clicking nan wajen. So bayan mun yi clicking, gashi kai tsaye nan zai ce mana mu downloading application din. So kai tsaye mu yanzu ba shi za mu downloading ba, mun riga mun yi downloading wancan Authy ɗin nan da yake da shi za mu yi amfani. So kai tsaye mu zo nan wajen inda aka sa na alamar arrow ɗin nan, za mu danna. So bayan mun danna, kamar da kuke gani, ga wannan key din ya ba mu shi. To kai tsaye mu danna copy. So kamar da kuke gani, gashi na copy successful, ya riga ya mana copy. So kai tsaye sai mu fita, sai mu je sai mu koma cikin wancan application din namu inda aka sa mana key ɗin nan. Kamar da kuke gani, nan ne inda aka sa mana mu sa key ɗin nan. So kai tsaye sai mu pasting wannan key ɗin da muka kwafo a can cikin Binance, sai mu danna save.
So muna danna, gashi da kanan wajen zai ba mu dama, zai ce mu sa password ɗinmu. Sunan wajen zaka sa password ɗinka ne, amma sai ka san password ɗin da zaka sa, bai kamata kai wasa da password ɗin ba, domin dole sai da shi ne ka iya backup ɗin account ɗinka. Wannan password ne wanda ya kamata ka sa password mai matuƙar amfani wanda ya kamata ka kamanta shi. So mu yanzu kai tsaye bara mu sa password ɗinmu a nan kamar yadda kuke gani. So gashi kamar yadda kuke gani mun sa password, sai kuma confirm password din, sai mu danna wannan enable backup ɗin nan. So kai tsaye sai mu danna. Muna danna, gashi nan kai tsaye zai ba mu dama mu searching logo na application din. So kai tsaye kawai sai ka rubuta Binance. Za ka rubuta Binance tunda a Binance ne ake amfani da shi. So amma akwai me za ka amfani da shi ma, za ka iya rubuta sunan abun. Misali a ce aka amfani da shi ne a crypto.com ko kuma Coinbase ko kuma dai wani abu, sunan za ka yi search abu ne, ka rubuta Binance logo. Gashi nan mun rubuta Binance logo, sai mu danna search. So kamar yadda kuke gani, idan muka duba za ku ga yanzu gashi nan already ya riga ya bamu logo na Binance. Kamar yadda kuke gani, kowa da kowa ya san wannan logo din shi na Binance. So kai ma sai ka tabbatar ya baka wannan logo din kai, sai ka danna continue. So kana danna, gashi nan ce maka enter account nickname. So nan za ka creating nickname na account ɗinka ne. So amma abin da ka rubuta a wannan nickname din, kawai ma ka rubuta Binance. Binance kawai za ka rubuta a nickname din. Akwai me ya kai amfani da shi ba Binance zaka rubuta ba. Yanzu zaka yi amfani da shi a crypto.com, zaka iya rubuta crypto.com. Idan a Coinbase ne, akwai me zaka da shi, zaka iya rubuta suna abin ko sai ka danna save nan. So kana danna, kamar yadda kuke gani, yanzu gashi already sun riga lambobin nan sun riga sun fara mana reading kamar yadda na cikin wancan Google Authenticator din yake reading. So shi ma nan, amma anan bai riga ya fara maka amfani a Binance ba, ko dai an riga an nuna maka ya riga ya fara maka reading ne a cikin nan. So kai tsaye zaka fita ne, sai ka dawo cikin Binance ɗinka. So kai tsaye gashi nan mun dawo cikin Binance ɗinmu. Bayan ka tabbatar wannan password ɗin ka riga ka yi copy ɗin shi, sai ka danna continue ɗin nan. So kana danna, gashi nan zai baka dama zaka sa wannan key ɗin nan wanda ka yi copy ɗin shi, sai ka yi pasting. So kana pasting, gashi nan sai mu danna arrow ɗin nan. So muna danna arrow ɗin nan, gashi kamar yadda kuke gani wannan step code ɗin nan, sai mu danna ko sai mu kuma danna wannan arrow ɗin nan. So bayan mun danna, gashi kamar yadda kuke gani, daga nan wajen zai ba mu dama, gashi ya ce muna mu sa mu tura zuwa email ɗinmu, mu tura code zuwa email ɗinmu wanda muke amfani da shi a Binance. So kai tsaye sai mu danna wannan send ɗin nan. So muna dannawa, yanzu already mun riga mun tura code zuwa email ɗinmu wanda muke amfani da shi a cikin Binance. So yanzu kai tsaye bara mu je mu nemo email ɗin. Ga email ɗin, wannan shine email ɗin da muke amfani da shi a cikin Binance. So yanzu kai tsaye za mu refresh, sai mu duba mu gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi an riga an turo mana. Ga code ɗin nan, sai mu copying code ɗin, sai mu fita, sai mu dawo cikin Binance ɗin, sai mu sa code ɗin a nan sama inda aka sa email ɗin, sai mu pasting. Gashi mun sa mun yi pasting, sai gashi nan inda ya sa mana wannan enter Google verification code ɗin nan. So wannan enter Google verification code ɗin kan gefe ga shago ya ce mana paste. So nan kai tsaye za mu koma cikin wannan Authy ɗin ne. Wa'annan lambobin da suke reading a cikin Authy ɗin nan kamar yadda kuke gani, su ne za mu yi copy. Amma ka tabbatar kafin 30 second ya kare ka yi sauri ka yi copy wa'annan, don wa'annan lambobin duk bayan 30 second ne suke expire. So kai tsaye za ka yi sauri ya kai copy. Kana yin copy kamar yadda kuke, sai ka yi sauri, sai ka dawo cikin Binance, sai ka yi pasting, sai ka danna submit. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan success, yanzu already ya riga yi. Mun riga mun sa wannan Google Authenticator ɗin a cikin Binance. Yanzu duk wani transaction za mu yi a Binance, dole sai mun je cikin wancan account ɗin, kamar yadda muke, dole sai mun je mun kwafo wancan code ɗin sannan za mu yi amfani da shi. Ko da ce za mu cire kuɗi ne ko me za mu yi a Binance, dole sai mun yi amfani da shi. To wannan abin yana da matuƙar amfani. Amma yanzu bayan ka tabbatar ka haka, sai yanzu already kamar yadda kuke yanzu gashi nan ya riga ya mana marking. Yanzu nan mun riga mun sa a cikin nan kenan. So kai tsaye ka riga ka gama da Binance kenan. So za mu iya fita gaba ki daga Binance, sai mu dawo cikin nan wajen. So nan wajen akwai abubuwa mai matuƙar amfani wanda ya kamata kai, wanda su ne za su baka dama ka dinga back up na account ɗinka, ko da a ce wannan wayar da wannan Google Authenticator ɗin yake ciki, wannan Authy ɗin yake ciki, ko da a ce wayar ta ɓace, so za mu yi amfani da shi don mu yi back up na account ɗinmu. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka dawo ciki, yanzu kamar yadda kuke gani wa'annan lambobin su ne lambobin da suke reading a cikin Binance ɗinmu. So kai tsaye za mu dawo daga nan sama, ga inda aka sa ɗan alaman ɗan ɗigo-ɗigo guda uku nan, za mu danna wajen. Muna danna, gashi nan setting, sai mu zo setting. Bayan mun zo setting, sai mu zo wannan device ɗin nan. Bayan mun zo device, kamar yadda kuke gani, so nan wajen za ka clicking nan wajen, ka tabbatar yana kunne. Nan shi zai baka dama za ka iya sawa duk ayoyinka, ko ayoyinka guda nawa ne za ka iya amfani da shi kasa. So amma ka sani wannan password ɗin da ka sa a nan wajen, wannan nuna muku wani password wannan ce kowa da kowa ya sa ya riƙe, ka tabbatar ka riƙe wannan password ɗin domin shi ne mai matuƙar amfani. Sannan kuma ka tabbatar nan wajen ka bar nan wajen a kunne. To wannan abubuwa idan ka tabbatar ka yi su, so gaskiya wannan ko da yaushe ka iya back up na account ɗinka na wannan Google Authenticator ɗin, ko da a ce wayarka da kake amfani da shi ta ɓace ko an sace maka wayarka, so za ka iya amfani da wayarka domin ka yi back up kuma ka dawo da duk wani kuɗin ka da yake cikin Binance. So gaskiya wannan shine Wannan abin yana da matuƙar amfani sakamakon wancan na Google Authenticator, gaskiya shi ba za ka iya mai backup ba. A kowane lokaci idan aka ce wai ka taɓata, to gaskiya shi kan duk wani kuɗin ka yake shi a cikin Binance, ko da a ce miliyan nawa ne, so gaskiya ka riga ka rasa wannan kuɗin. So an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, kuma za ku danna mana alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.